Watake, watake, watake. Watake, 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 watake. Watake, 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 watake. Watake, watake.
I have won. It's a game.
Na sallama baban baby girl. Mu haɗu a gasa na gaba.
A gasa ta gaban ma, ni zan winning. Wato, kyaututtuka guda biyu da aka yi min a duniya waɗanda ba na tunanin za a sake maimaita kamar su.
Waɗanne da wanne kenan?
Ji gulma, sai ka ce baki sani ba.
Amma ai baby girl bata sani ba.
Ƙwarai da gaske, Hajiya Babba bata sani ba. Kyauta ta farko da aka yi min wacce na ji daɗi ita ce ranar da aka bani ke a matsayin mata. Kyauta ta biyu kuwa ita ce wacce yau kika bani ita.
Kai Ahmad, yanzu kana nufin akwai kyautar da ta fi ni?
Kuma ke kika bani ita ba? By making me the happiest father on earth. Wannan babu ja.
Farin cikinka yana sa ni jin tamkar na fi kowa iya ba da kyauta a duniya. Babu abin da ya fi farin cikinka daɗi, mijina.
A'a, Hajiya Babba, kuka babu notice.
Ahmad. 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 Ahmad.
Kar ki damu Hajiya. Dilution ne ya haɗu da farin cikin mafarki ya sa take haka. Kar ki damu.
Alhamdulillah, dokta kaka ta farka. Sannu. Sannu Fatima.
A kula da abin da za a bata wanda zai zauna a cikinta ba tare da ya sanya ta amai ba.
To.
Kuma a asalin wannan drip ɗin yanzu da na sa mata, mun saka duk abin da ya kamata wanda zai mata amfani a ciki, wanda kuma zai ƙara mata ƙarfin gwiwa. Don haka, za ta fara, za ta ji daɗin Allah da. Fatima, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Bara in je ofis.
To, Mun gode.
Na yi station. Madalla.
Sannu Fatima. Wato ke kuma naki irin abin nan ɗin kenan da sambatu ya zo miki ko naki laulayin?
Hajiya, ina, ina.
Ahmadu ko?
Ahmad, kwantar da hankalinka. Fatima ba ƙanwarka ba ce, matarka ce.
Kawai wannan zato ne mara tabbas. Ko? Ta iya yiwuwa wannan hallucination ne kawai nake ko? Fatima masoyiyata ce. Muka yi aure. Muka samar da rayuwa ta soyayya. Za kuma mu iya samar da zuri'a irin wacce muke so. Fatima, ƙanwata ce ko? Kai ba ƙanwata ba ce mana. Ƙanwata ce mana. Hello, Ladan. Da Allah, da Allah, maganan kasuwancin nan, da Allah ɗan ƙyale ni tukuna. Ba na mood ɗin da zan yi duk wata magana da ka sani, da Allah, rabu da ni da Allah.
Alhamdulillah, lafiya lau kenan. Tunda wayarsa tana call waiting.
Ina ma da ban sani ba, kamar yadda ke ma baki sani ba. Ina ma da dukkanmu ba mu sani ba tun kafin mu yi aure. Da duk haka ba ta faru ba. Kai, Ladan, wai dole ne ko yaya ne? Me haka ne don girman Allah?
Ladan kuma? To wani Ladan ɗin?
Ina kwana?
Lafiya lau. Ya lafiya dai kake ko? To ma yi magana. To ba damuwa. Haba ɗan nan. Ya kake so ka kamar zaka taka ni?
Sorry, sorry, sorry Hajjaji Master. Ya beji ne a ido na, ki haƙuri.
Ikon Allah.
Ya akai?
Fatake. Fatake.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja Ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan, in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Wai Umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a ciki ne? Mun ji yayi wani irin daɗi sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Ƙwarai da gaske. Domin Dahir Kori shine sirrin girki na. Dahir Kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga yi masa girki da Dahir Kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, to dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan Dahir Kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ki amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Ke, me haka?
Wallahi yayi duka sauro ne a ɗakin nan.
Sauro ne matsalar ku?
Eh.
Maganin sauro na gaske Boxer Pro, Boxer Mosquito Stick da kuma Boxer Mosquito Coil. Boxer maganin ƙanana da manyan ƙwari.
Fatake, fatake.
Haba Dutsina, wanga tsaraba sai ka ce saboda ni ka je France. Har da fatidi ina gani.
Yi haƙuri, wannan shine na ƙarshe kuma shine na farko. Ki adana shi kada ya ɓata har sai yaranmu sun girma su yi wasa da shi.
Kana da rigima. Magana 'ya'ya tun kafin mu yi aure.
To me za a fasa idan mun fahimci juna, Hannatu? Ni fa na fi yin mafarkin 'ya'yanmu fiye da na ni da ke ma.
Kaga can, kaga can magajina ne, kar ka sa in yi rashin kunya.
Mance da shi, shi ma yana can duniyar sa'ada ba ta mu yake ba. Mutumin ne ba.
Je ka same shi.
Kai, haba dan Allah. Kai ba ka gajiya ne dan Allah? Ya kamata ai a kai ka masaukin ka kai ma ka huta.
Malam fa ni fa bana son fa bincike. Ka fa san abin da ya kawo ni ƙasan nan shi nake yi.
Kai, kar fa ka manta fa. Ni fa yanzu sirikinka ne kuma yayanka ne.
To yaya, na ji.
Shiga mota mu tafi da Allah.
Kina ji na Fatima, ya kamata a ce ki mun wani abu da zan ji daɗi. Ki gaya wa yaya Ahmad ya siya mun babbar waya saboda ko wannan fim ɗin da ake yi babban fim ne. Kuma ina da yaƙini idan ya fita zan zama famous, kin gane? Saboda ba zai riƙa zuwa location da ƙarfi dubu waya ta ba da Allah.
Kika ce wai a gida kika bashi?
Ƙwarai kuwa, har sai da ƙanin sai kai masa karin kumallo.
To lafiya kuwa?
Lafiya.
Kai? To.
In na lura wanga mutumin, wanga alhajin da ya kai mu umara san Hannatu yake.
Kai, wani irin masu? Ai santa yake sosai, ya nemi ta matsiyacin so, ya nemi ta so sosai, don ya tabbatar mani ko nawa zai iya kashewa inda akan Hannatu ne.
Hakan kake son ka ba da ta gare shi?
Ah, to ke saboda Allah kin ga maga kasanki dan da ya ba da sai na je na canzo maki naki zuwa sefa dan saboda in kin je gida ki ji daɗin kashe abinki.
Sannan cikin kaso na, na so maki hitila. Kin ganta, wadda ko da hasken rana sai a caza ta. Hello, Amadu. Eh, ina gida. Eh, idan za ka zo to ka zo da wuri, dan dai ba za ka daɗe ba dai ko? To. Dududu fa idan ya zo ba zai wuce bani 5,000 ba. Kadan zai ɓata min lokaci. Uwa amarya, uwa ango. Kin ga hitilaki.
Wash, wannan abu haka.
Kin gani gaba da baya. Kin ga in kika je gida ko ba wuta sai ki caza da rana.
Abun fa ba wani ma wata wahala ce da shi ba fa. Kawai yanayin abun ko tun muna Ikko idan muna ganin yanayin abun za ki ga yadda mutane suke a bakin ruwa. Kawai za a ce kawai ka taho da gudu misali, kawai in ka taho da gudu haka. Kawai kyamarar fa za a ɗora ma sai ka ji an ce action, shikenan fa ka ci kuɗin. A shikenan. Tunda duk abin da nake yi ma bani da muhimmanci, bari in fece kawai, ba matsala. Kowa ma ba ta ni.
Ina zuwa kuma?
Eh? A zan je location ne in jira mana. Zan je in jira ma'aikata kawai. Ina ta magana tun ɗazu kowa ma ba ta ni yake ba.
Tattara min kwanukan nan. Mu tafi gida ka raka ni. Kin ka ko ke kuma Tala.
Na'am, Hajiya Babba.
Ki kula da yarki.
Da abin da kika ce ai haka za a yi Hajjaju. Ta zama yi ki huta. Ƙara lafiya.
Ni kuma Hajiya Babba.
Waya za a yi haka ɗin dai?
To shikenan, babu komai, sai ya zo ɗin.
Eh? A'a, ban da su. Ga dai filas ɗin nan ɗauke.
To lafiya, ƙara lafiya.
A gaida gida, Hajiya Babba.
Ke kuma nan da minti 30 za ki ga mai gidan ki zai zo.
Ba dama na yanke hukunci sai na yi magana da ke. Allah ya sa jin kunne na yi. Allah ya sa ba abin da nake zato ba ne.
Wallahi Diana, ina jin ka.
So, yi haƙuri Umma, ɗazu network ɗin ne ba kyau, ba na jin ki sosai.
Eh, foton da ka gani hannun Fatima, babanta kenan. Hello? Lafiya dai ko?
Lafiya Umma. Network ɗin ne da yake ina kan hanya ne.
Ah, okay, na ji. Ka same shi ne? Ko ka gan na yake?
Ina dai kan neman sa ne. Da yake na ga ta damu, amma dai kamar na soma jin ƙamshinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi na ji daɗi sosai sosai.
Amma Umma, ina neman alfarma.
Ina jin ka Diana. Ko menene zan yi maka?
Ba na so Fatima ta sani, saboda ina so ne zan mata surprise a ranar birthday ɗinta idan har Allah ya sa na same shi.
Ah, lalle kuwa soyayya ne irin naku na yaran zamani. Oh, to masha Allah, na ji ban gaya mata. Hello? Ah, wurin ga ya kati. Wai Allah, na gode maka. Fatima ta yi dacen miji. Allah ya bar ku haka. Allah, na gode maka. Eh.
Ba ka ganin abin da yake gabanka ne?
Allah ya ji wanda suka mutu.
Fatake, fatake.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Nura Mai Damas ne nisa a ƙasa ƙasa ya yi rassa. A tamfa koko shadda, kowa ya zo ya siya nan ma. Gare ku za ya yi alfarma. Shi za ya ba ku gurin kwana. Ku zo ku kwashi gara fasa.
In ana maganar leshi, Nura Mai da masu muke talla. Ga atamfa ga shadda su material sai ka zaɓa. Kwalisar zamani ina masu son kayan lefe.
A gani tilas a yaba zubin kwalle ya fi gaban langa. Babu tsuntsu wanda kalarsa za ta yi wa ɗawisu burga. Haɗuwa cakarewa ce take sa a yau takun yanga. Kantin Nura Mai Damas na samo a dandana jazoga. Da samari da 'yan mata ina gifta buse sun waiga. Sun kallon sun ƙara kai kace yari masu ke hanga. Sai fa ko CD har dala in ka zo za su karɓa. Za su ba ku gurin kwana in kun zo da kanku ku yo zaɓa. Ga mutuncin Sun sani haɗa ƙarami babba. Kantin Nura Mai Damas cikin lamarinsa akwai rabba. Wanda bai zo kantin nan ba sai na faɗa bai more ba. Ga farashin sauƙi, garzayo duk ku kyala batun yanga.
Fatake, fatake.
Ma chérie na zai zo daga gida Nijar neman aure na gurinka.
Kin ji abin da ce maki? Bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Babba, ka ko ji me na ce?
To, kin ji nima abin na ce? Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na riga na ba da ki.
Amma babba, ni fa Abdul nake so.
Ni Alhajin Kashi nake so, ba mai canza min ga wannan magana.
Mama, Mama, ki san yadda nake da Abdul kafin in zo Nigeria. Dan Allah ki sanar da babba.
Ta gaya min me? Ta hana ni yadda nake so sai ta zaɓi san ranki.
Wallahi ba zai fahimta ba, ki fahimtar da shi.
Yaya za ni ce mishi? Kin ji hoyan da ya ce, kware mishi ba za ni in bi banki.
To kin ji, ita mahaifiyarki dai ta samu tarbiyya, ga abin ta gaya maki.
Mamma, Abdul naki ne fa.
Yo, Abdul launi to barin ba miji na zani in ba Abdul.
Adalla, to kin ji abin da uwarki ta ce. Ke kau kina kin magana ubanki.
To wallahi ba ni zama nan. Gurin grandma na zan tafi, duk sun ba fahimta na.
Kin ji abin take faɗa ko? Kin ji abin take gaya ko? To ni na riga na yi ma Alhajin Kashi alƙawari. Ba zai tashi ba kuma. Dan ba za a zidda min mutunci ba. A zidda min kima ta da daraja ta.
In Allah yarda na shawo kai. Ka bari na lallaɓe ta tafi. Allah yarda. Ya haƙuri.
Gida zan koma.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kai, na gaskiya ba zan iya rayuwa in ga wannan abin bakin cikin ba. Kuma kawai in kashe kaina kawai ina ga shi zai fi. Wannan wani irin abin kai.
Nafisar, ki daina kukan nan mana.
Ki min yadda nake so ya Aliko. Ka siya min tikiti tafi gari namu. Wallahi grandma na ba su me haka ba.
Naji, na ji, zan yi miki abin da kike so. Kina ji na? Zan yi miki. Amma bari mu yi magana da baba. Kin ji? Insha Allah I will fix this problem. Kin ji? Ki shiru ki daina kuka.
To ziga zigi, to ziga zigi. Ka shigo gidan kuma zaka ziga ta ko ka juya mata tunani da hankali. Fanɗararre, ka fanɗare, za ka sa ɗiyata ta fanɗare ita.
Baba, ina so dama mu yi magana da kai.
Kaga dai yanzu masallaci za ni, an yi kiran sallah. Tahiya ta masallaci ta fiye man tsaya magana da kai.
Nafisar, ki daina kukan nan, kin ji? Ki daina, bari zan je in same shi. Kin ji?
Salamu alaikum.
Caji ikon Allah. Na ƙara lafiya da wadata. Allah ya inganta rayuwa, Hajjaji.
Ka zama dai sai bambaɗanci dai.
To ai girman ki ne, Hajjaji. To Hajjaji, gashi ni zan wuce kawai.
Allah ya kiyaye, amma ban da rigima. Dan Allah ka zauna kalau.
To ranki ya daɗe, ni in ba a so ne rigima ai biya ake ai.
Au.
Biya ake ai.
Wato nufin ka rakonin da kai shine in biya ko?
Hajjaji, wallahi ni ba haka nake nufi ba.
To me kake nufi ba haka ba?
Kin san dai yanayi na rayuwa, abubuwa sun ɗan abin Eh, ƙara lafiya, Hajjaji.
Au to. Ikon Allah, to bari in gani ina da ɗan wani canji ko? Yau wato.
To Ubangiji Allah ya inganta rayuwa, Hajjaju.
Amin.
Allah ya inganta rayuwa. Allah ya sa ki dafa ɗakin Arfa albarkacin Muhammadin Rasulullahi.
Sallallahu.
Wannan ai yau ai ni kawai.
Allah ya kiyaye.
Allah ya inganta rayuwa, Hajjaju.
Allah kenan. To in ba abun ba, In ba abunsa ba ai da ya kai min kicin.
Hajjaju.
Ai shi kenan. Bari in wuce.
Baba, daman wannan maganar nake so in faɗa maka.
To wai menene? Gaya mani.
Daman so nake shi ma Abdul ɗin a ba shi dama ya zo ya ganka. Tunda dai kaga har yanzu ba a fahimci ina ne matsayar ba.
Wai Abdul ɗin nan ɗan sarkin Riyal ne?
A'a.
To da me za ka kama damuna da shi?
Baba, Abdul ɗin nan yaro ne mai hankali fa, kuma mai ƙoƙarin neman na kansa. Yanzu haka yake tasowa. Yana da future shi ma baba. To kaga tunda har sun riga sun fahimci juna, ba wai lalle sai ɗan wani sarki ko ɗan mai kuɗi ba, kawai dai zaman lafiya ake so baba.
Ka ce mai ya zo kawai.
Ya zo? To yaushe zai zo baba?
Ya zo ko da yaushe mana.
Ai ya kamata a sani baba.
Ko yaushe ya zo.
To.
Ki yi haƙuri Obiyu. Yanzu ko ke kanki, ai kika duba kanki zaki san cewa you are okay. Ai ba ke ce zaki sallama kanki ba. When you look at yourself, zaki ga jikinki yayi kyau. Amma mu ne za mu baki damar da zaki tafi gida. Ki yi haƙuri.
Ka duba dai doctor, zaman asibitin nan ba shi zai sa na samu lafiya ba. Kuma warin asibitin nan yana sa ni amai.
Na ji, na ji, na san haka za ta iya kasancewa da ke. Amma abin da nake so ki sani, akwai tasa-tasai da muka miki. Kuma muna buƙatar sai wannan test ɗin ya fito zuwa dare. In ya fito, falillahi hamdi za a sallame ki. In bai fito ba, dole za ki yi haƙuri sai in Allah ya kai mu gobe da safe. Kar ki damu.
Hello uwar ɗakina, yi magana a hankali mana.
Kin ga da baki ɗaga wayan nan ba yanzu? Da yanzu zan zo gidan. Jiya kin ce min za a tafi Dubai, yanzu kuma kin ce min ana asibiti. Wai me yake faruwa?
Yanzu ma wani maɗacin zan sanar da ke.
Sun tafi Dubai ɗin ne?
A'a, wani maganar Dubai? An fasa maganar tafiya Dubai.
Kin ga, kawai ki gaya min kai tsaye me yake faruwa?
Amarya dai za ta zama uwa. Fatima na asibiti tana laulayin ciki. Ki mori wannan labarin kafin na samo miki sabon update.
No, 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 ba zai yi ba. Allah ina da abin yi.
Ha? Duba yarinyar nan. Bata kira ni ba, ni na kira ta, kuma she rejected my call.
Sannu Fatima. Bari in zuba miki shayi ko? Da ɗan zafi zafinsa ki sha. Yauwa Fatiman Ahmad. Ga shi ki sha da zafi zafinsa ki ɗumama cikin.
A'a anti, ba zan iya shan shayi ba yanzu.
To ai Fatima na haɗa kuma.
Kuma yake sa ni idan na sha.
A to kin mutum na haɗa aikin ka ba za a zubar ba, sai in zauna ne in sha. Bari in sha. Kun ga ai ba za a yi asararsa ba ko? Ɗan ya ɗauki biredin ko ƙwaya biyu.
Yawwa aboki, kaga wannan dialogue ɗin ba wani tsayi ne da shi ba, za ka iya, ka gane?
Eh, ina jin ka.
To, shi zai kama naushi ne, in ya kama naushi za ka tare, ka gane?
Eh.
Sai ka ce mishi idan kai ƙaddarar ka soyayya ce, ni ƙaddara ta kisa ne, ka gane? Sai ka kai mishi kai ma naushi.
Idan bacin ya
Eh, za ka musu, shikenan.
Kar ka damu, za a yi.
To mu je, mu je.
Director kira action, yanzu za a yi da kyau insha Allah. Yawwa.
267, scene 34, episode 1, take 1.
Nan ƙaramin aiki ma, mu je.
Action!
Hey! Maza, na jin ka. Baka da ƙaddarar kisa. Haka ne ko?
Cut! Hey, stop there. Ya ina sa ka abu kana mun kamar na sa ka huɗa. Aboki, ba ni da lokacin da zan zauna ina bata a nan gurin. Kana kallo rana ta kusa faɗuwa, sai ka sa mun yi losing light? To wannan ita ce damarka ta ƙarshe. In ba kai ba, you will die. You must die, aboki.
Salamu alaikum. Fatima. Ha, kada ya sake fita.
Wa kenan, Hajiya?
Ha, Ahmed mana.
Hajiya, ai bai ma zo nan ba.
Yanzu fa na ya baro da a gida fa ya ce min zai taho nan din. Shine ashe bai zo ba?
Wani abu na faruwa. Dole ba lafiya ba. Ina buƙatar in nemi Ahmad da kaina in san me ke damunsa. Mijina, ina kake?
Yanzu yaya zan yi? Me zan yi? Da wane ido zan kalli Fatima? Da wane ido zan kalli duniya?
Cut! Cut! Yayi, me haka? Me haka? Kai so kake in haukace, in bi titi ina gudu, ana ga darakta nan ya haukace. Tattar kayanka ka bar gurin nan. Ba na son abin da kake mun. Kai na fahimci ba actor ba ne kai. Kai ka gona manomi ne kai, zindikin manomi.
Shikenan darakta, ka ƙara bani chance.
Wannan last chance din naka fa kashe ni zai. Kana alfarma fa ka kawo ka fa na karɓe ka fa. Ba wai gogewa ka bace ta sa nake baka wannan damar.
Shikenan. Ka taimaka, ɗazun ma tari ne kawai, amma dai zan ma. Mu je.
Shikenan.
Eh.
Amma in baka yi ba fa.
Kamar ya?
A ai na san me zan yi ai.
Ba matsala.
Na san me zan yi ai.
Eh, mu je, kira action.
Action!
Yawwa. Ai, ƙaddarar
Wai kai mahaukaci ne kai? Wai dusa ce kai, dusa ne kai? Wa iza mata da
Kai, me haka? Kai!
Ah.
Kai! Kai!
Kai, kawo shi, kawo shi. Kai, darakta, dago shi, dago shi.
Ba shi iska. Sa shi a gindin mota, sa shi a gindin mota.
Babar.
A'a. Ina za ki, Fatima?
Hajiya, ina son na je na ɗan miƙe ƙafana, ƙafana ne ya mun tsami.
Za ki ɗan miƙe ƙafa, to zo raka ki ma.
A'a. Hajiya, ke ma kin gaji, ba sai kin zo ba.
Za ki iya tafiyan ko in riƙe ki dai?
A'a, zan iya.
To kar ki daɗe da Allah. Kar ki nisa fa. Kin ji ko?
To.
Wai wannan yaron me yake damun shi? Me yake damun wannan yaro? Ya ƙi ya gaya min ko ma menene? Ka zo ka ƙi zuwa. Ka gaya min damuwarka ka ƙi faɗa. Me haka? Kai.
Ina. Dole kawai in gudu kawai inda ma babu wanda ya san ni. Passport ɗina, passport ɗina, passport ɗina. Okay, yana gida, yana gida.
Kaddai fa Dai fa daraktan nan ya mutu fa.
Yaya? Ga na dawo, na san ni kike jira ko?
A'a, ba ke nake jira ba. Fatima ce ta tafi tattaki. Shine na ban ganta ba. Har yanzu to wai ta shiga ta tafi baranda.
Fatima kuma?
Eh.
To ai yaya na daɗe a wajen nan ina waya. Ni ban ga alamun wani mutum a wajen nan ba. Kai, ni ban ji motsin Fatima ba.
To ina ta je?
Eh to. Ha. To ina Fatiman ta je?
Ikon Allah, to bari in dubo ta mu gani.
A to ai ba zan gane ki tafi ke kaɗai, mu je tare mu dubo ta. Ikon Allah.
Ni na ja miki. Wallahi ni na ja miki duk abin da ya faru, Fatima. Laifina ne, ki yafe mu. Laifina ne, ki yafe mu. Ki yafe mun, Fatima. Laifina ne.
Me ka min da kake neman gafara ta? Ahmad, me kake ɓoye? Menene ba ka so na sani? Ahmad, ya kamata ka sanar da ni ko ma menene. Ka san damuwarka damuwa ta ce. Ka faɗa min damuwarka mu damuwa tare mana, Ahmad. Wallahi na maka alƙawarin ko ma menene zan fahimce ka.
Fatima, tabbas akwai matsala. Amma me za mu iya yi a kai? Menene za mu iya yi da ni da ke?
Ahmad, ko ma menene ka faɗa min.
Fatima, ina ma a ce fahimtar ki za ta yi amfani. Ina ma a ce fahimtar ki za ta amfane mu duka.
Ahmad, silence is not the solution. Ka faɗa min don Allah, ko ma menene ka faɗa min.
Fatima, ƙaddara ta mutu ni da ke. Fatima, ƙaddara ta mu. Babanmu.
What?
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To
Mutuwa zan yi.
Kowa aka gan shi ya koli ya kai. Maganar haka take. Yau ta yau ta manya ce kuraka kare da in zauce in je.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawarka lafiya Yarima. Ai kurum. Na daidai ɗan turai. Ai kwai. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yaya, Ummi ta samu lafiya?
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke, yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma gadajjiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba. A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba, kowa ya yi tangadi da gangan, ni ba ruwa na.
Lafiya? Bawo, me ya faru? Me ya faru, baba?
Ai wata dab na gani da ta da rodin kayan rodi ta to za ta riƙe ɗan sau yanzu yanzu nan.
Gani na du tana ina ba dab din ba ne ai.
Ba ganta ba.
Ina? Tana ina ba?
Ga dab din.
Bebin nawa?
Na ke da kayan rodi ga dab din.
Kai da Allah tsaya. Bebin nawa ce dab? Ni ce dab din?
Ga dab din.
Inna, ina wuni? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Baba, ina wuni?
In hauka ne akan ki, to ni zan sai saki miki shi yanzu yanzu nan. Kai in ba ma hukunci mana kai ina kai ina ina kai ina wannan.
Stay tuned with this beautiful web series movie 2024 is now with the curious kid as able to stay in happy. Mijin Hajiya.
Idan kana soyayya da babbar mace, ina gaya ma nan za ka ga yadda ake nuna madarar soyayya.
Ka ce kaka ta dai ta yanke saƙa.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
Baby na ne.
Haka kawai ɗauko wannan guzuma matar ya kawo gida ya ce zai aure.
Ba zai yiwu a ce a kawo abin alheri ki ce ke ba ke yadda ba. Ke uwa ce, ni uba ne.
Sai in zaman bariki. A dinga uwar ku karuwa.
Wonderful Movietone Nigeria Limited present you the blockbuster movie 2024. Mijin Hajiya.
Ya gaba na ka ce mata wani baby.
In kai baba ka ce ai ni mata ta.
Umma, kin je kin aro ƙaramin yaro wanda ni na riga na girme shi. Me yasa ba zan riƙa ce masa yaro?
Na aura.
Man ragima an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin sunnata to baya tare da ni.
Ni fa matar aure ce.
In ji uban wa ce kina da aure? To. Sha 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 man kwanciya.
Bye bye, darling. See you, darling.
Hey, happy birthday! Hey.
Happy birthday to you.
Producer Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Mijin Hajiya.
Kwalliya muka zo, Hajiya.
To, wata kalar kwalliya kuma?
Eh, kwalliya zaki mi irin ta amare.
Ayya kai! Sosa, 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 sosa. Zurkudu, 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 zurkudu. Maganin mura, maganin mura, maganin mura. Zagade, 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 zagade. Eh, mai ganga bani tamburin girma. Wake dama da hauna masu alfarma. Idan ka ganni biki akwai tuwon girma. Ni ne Adamu Zangon nan mazan fama. Na tsara waƙa ta nake karanta ma. Eh, mata ku yunguro, maza ku zaburo.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aura.
Wallahi.
Na kishiya, ni a min kishiya, wallahi.
Watake, watake, watake.